Shi yasa yana da muhimmanci a Musulunci ka rika gane cewa jikinka yana da haƙƙi a kanka, kuma gobe kiyama Allah zai tambaye ka. Sai ka dage da yin medical check-up duk lokacin da ba wai sai mutum bai da lafiya ba. Akalla ya zama ɗan abin da kake samu ka rika saving, ko da sau ɗaya ne ka je ka sa muhimman abubuwa a jikinka a duba, kamar blood count naka yana da muhimmanci. Muna fahimta ko? Blood count ɗinka, sugar level ɗinka a rika duba maka yana da muhimmanci, ba sai abu ya lalace ba. Waɗannan ainihin organs ɗin a rika duba maka su daga lokaci zuwa lokaci. Duk matsala ta lafiya an sa aka samu early detection, aka gane matsala da wuri, magance ta iya da sauki. Amma in aka yi jinkiri da yawa, abu ya lalace, to ana shiga matsala. Medical check-up iya daga cikin haƙƙin jiki, mu rika yi daga lokaci zuwa lokaci. Duk yadda ake da ɗan kunci, a rika saving iya gwargwado, sau ɗaya a shekara, kai duk kunci dai sau ɗaya a shekara 2, ka ɗan nemi lokaci a ɗan dudduba jikin kan nan, a baka shawari, ka kiyaye kaza, ka ƙara kaza. Kuma daga cikin abubuwa muhimmai da za su taimaka mana, yin bacci mai lafiyayye yana da muhimmanci. Wannan wa'azi ne da nake ni ba na iya biyayya gare shi, shine Allah ya jarabe ni da karancin bacci. Shan ruwa da yawa mai kyau iya da muhimmanci. Physical exercise iya da matukar muhimmanci a jikinka. Ko da office ne, ya zama kana physical exercise, ko da ɗan na organs ɗinka, na wuya, na hannaye, ɗan tsallake-tsallake. Wani lokaci walking, tafiya, ka rika yi ɗan kilomita 2, 3, 4, 5, wata har 10 za ka rika yi. Waɗannan al'amura suna da matukar muhimmanci. Kula da quantity fat da muke cika da yawa, yawan shan shuga mu rika avoiding sai ya zama dole. Fifita abu na ganye da makamantansu a kai. In ya kama nama ne, ba da muhimmanci ga kaman kifi ko kaza akan yawan cin jan nama kada yawa. Wannan duka suna da muhimmanci a wajen kiyaye amanar da Allah ya bamu na jikinmu. Mafhum?